Ana yi wa yankin laƙabi da gidan yari na sarari, ɗaya daga cikin wurare mafi cunkoson jama'a a doron ƙasa. Amma ya zahirin rayuwa take a Gaza ga mazaunan yankin? Kuma me yasa wannan ɗan mitsitsin yanki da ke fama da talauci ya sake janyo hankalin duniya? Gaza wani zirin ƙasa ne mai tsawon kilomita 40 kacal da kuma faɗin kilomita 10. Za ka iya tafiya daga farko zuwa ƙarshensa cikin sa'a 8. Zirin yana a kudu maso yammacin Isra'ila kuma ya yi iyaka da ƙasar Masar, kuma ɗaya ne daga cikin wurare mafiya cunkoson jama'a a duniya. Akwai fiye da mutum 5,700 a kowane murabba'in kilomita ɗaya. Falasɗinawa kimanin miliyan 2 ne suke kiran Gaza a matsayin garinsu na asali, kuma kimanin rabinsu yara ne. Tarihin Gaza ya samo asali ne tun zamunna masu nisa a baya, sai dai a yanzu mutanen yankin na fuskantar ɗaya daga cikin lokuta mafiya tsanani a tarihinsu.
Ba abinci, ba wajen gudanar da rayuwa, kowa mu yake kawo mu hari, kuma ko abinci ba ma iya ci ko ciyar da 'ya'yanmu. Sun rusa mana gidajenmu, ba za mu iya rayuwa a haka ba. Ina za mu nufa?
Shekaru masu yawa kenan da Isra'ila da Masar suka doɗe Gaza. Isra'ila ta rufe hanyar shiga Gaza ta sama da ta teku. Ko masunta, 'yancin da suke da shi takaitacce ne. Har ila yau an gitta katanga da ke cike da matakan tsaro a tsakanin Gaza da Isra'ila da kuma wata a tsakanin Gaza da ƙasar Masar wadda ke iko da wuraren kan iyakoki guda biyu ga mutanen da ke buƙatar tsallakawa, wato Erez da Rafah. Har ila yau ta waɗannan wuraren tsallakawa ne ake safarar kayayyaki. Yawancin 'yan Gaza a nan suke tafiyar da gaba ɗayan rayuwarsu, ba su taɓa tsallakawa ko ina ba. Wannan yana nufin a yawancin lokuta ba sa samun wadatattun muhimman abubuwa na buƙatun rayuwa, yanayin da a yanzu ya ƙara ƙazancewa sakamakon hare-haren da sojojin Isra'ila suke kaiwa na mayar da martani ga hare-haren 'yan Hamas da ya haɗa da rufe wajen tsallakawa na Erez da hare-hare ta sama kan Rafah, ƙofar fita zuwa Masar.
Muna fama da ƙarancin kusan ma komai. Mutane da suke Gaza suna fama da ƙarancin abinci, da ƙarancin kayayyakin jinya, da ƙarancin agajin jin ƙai, da kayayyakin jin ƙan. Idan za a ci gaba da kasancewa cikin wannan yanayin, to ko shakka babu za a afka cikin matsala ta jin ƙai.
Shekara da shekaru an riƙa amfani da wata hanya ta ƙarƙashin ƙasa da ke kan iyakar Gaza da Masar wajen shigo da abubuwan buƙatu kamar taba sigari da abinci. Tun bayan karɓar iko da Gaza, an yi amannar cewa ƙungiyar Hamas ta faɗaɗa wannan hanya ta ƙarƙashin ƙasa mai faɗin gaske ta zama maɓuyar 'yan bindiga da kuma hanyar samun makamai. Kasancewar an killace al'ummar, tattalin arzikin Gaza ya kasance a rufe rif cikin mummunan yanayi na tsawon lokaci. Waɗanda suke iyawa suna aiki ne a ɓangarori kamar noma da kamun kifi da aikin gini. Kusan rabin mutanen Gaza ba su da aikin yi, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa kashi 80 cikin 100 sun dogara ne da agajin jin ƙai. Wannan ma kafin tashe-tashen hankula na baya-bayan nan kenan.
Gaza has been under a
Shekara 16 kenan da toshe duk wata ƙofa ta shige da fice ta Gaza, wanda shi yasa a 'yan shekarun nan yawan mutanen da suke dogara ga agajin kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da ƙaruwa. Misali, mutum miliyan 1.2 ne ke dogaro da taimakon da muke bayarwa na abinci, wanda muka kai gaban dakatar saboda kazancewar halin da ake ciki. Mutane da dama suna zuwa makarantunmu. Gaskiyar magana ita ce yara 300,000 suke zuwa makarantunmu. Matakin da talauci yake ciki kuwa ya haura kashi 60 cikin 100. Saboda haka tun ma kafin 7 ga watan Oktoba yanayin ya zama mai matuƙar wahalar gaske.
Waɗannan abubuwa ne suka sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran ɗage toshewar da aka yi wa Gaza. To me ya hana yin hakan? A 'yan kwanakin nan duk wata fata da ake da ita ta yayyafa ruwa a wutar takaddamar da take tsakanin gwamnatin Isra'ila da Falasɗinawa ta kau. Munanan hare-haren da Hamas ta kai sun yi matuƙar girgiza yankin. Isra'ila, wadda ƙawancen masu ra'ayin riƙau ke jagorantar ta a 'yan shekarun nan, tana takaddama da Hamas da ke Gaza. Hamas ƙungiya ce ta masu ɗauke da makamai wadda ta karɓi iko a shekarar 2007, kuma tun daga lokacin take ƙaddamar da hare-hare na roka akai-akai, take cilla su zuwa cikin Isra'ila. Yawancin ƙasashen yammacin Turai suna ce mata ƙungiyar 'yan ta'adda, kuma Hamas tana da ɗaiɗaikun ƙawaye, Iran da sauran ƙungiyoyi da suke ɗauke da makamai da suke a Gabas ta Tsakiya.
There have not been free and fair elections in Gaza in over
Fiye da shekara 15 kenan babu zaɓe na gaskiya da adalci a Gaza. Ana yawan kama 'yan gwagwarmaya a ɓatar da su ɓat saboda sun bayyana ra'ayinsu akan shugabanni. Saboda haka babu wata dimokuraɗiyya a Gaza, sai dai jin ra'ayoyin jama'a ya nuna cewa a duk lokacin da ake yaƙar Gaza, ake yaƙar Hamas, goyon bayan da Hamas take samu wajen ƙuri'a yakan ƙaru.
To me ya kawo halin da ake ciki a yanzu? Abubuwan da suka wakana na ban tsoro a kwanakin da suka gabata sun baiwa kowa mamaki. Ya kamata a ce Isra'ila tana da ɗaya daga cikin sojoji da suka fi ci gaba da ayyuka na tsaro da sirri a duniya. Mazauna Gaza sukan yi ƙorafin yawan ganin ƙananan na'urorin ɗaukar bayanai marasa matuƙa suna shawagi a saman kawunansu, a lokacin da yawanci ake tunanin an cimma sabuwar nasara ta zaman lafiya tsakanin Larabawa da Isra'ila, inda 'yan shekarun nan ƙasashe suke sa hannu a yarjejeniyoyi masu tarihi na zaman lafiya. Babu wanda zai yi tunanin zuwan wannan tashin hankali, amma alamun a bayyane suke ƙarara. Ko kafin wannan lamari, an yi hasashen cewa 2023 za ta iya zama mafi muni ga Falasɗinawa a cikin shekaru 20, inda yunƙurin ƙirƙirar ƙasar Falasɗinu tare da Isra'ila ya gagara. A gaɓar yamma, wani muhimmin gida ga Falasɗinawa, gwamnatin Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa matsugunan Yahudawa da ke haddasa yawancin rikici tsakanin Falasɗinawa da suke zaune a wajen. A ƙarƙashin dokar ƙasashen duniya, waɗannan matsugunai haramtattu ne, amma Isra'ila ta yi watsi da hakan. Sannan Ƙudus, birni mai tsarki ga addinai uku mafiya girma a duniya, al'ummar musulmi tana ƙara shiga cikin damuwa da jin haushin ziyarar da ake kaiwa a masallacin na Al-Aqsa ba da amincewarta ba. Har ila yau, wajen bauta ga Yahudawa da suke kiransa da dutsen ibada na haikali da ke haddasa ƙazamin tashin hankali da 'yan sandan Isra'ila. Gini ne mai tsarki da aka baiwa sunan ayyukan da Hamas ke yi, wato mamayen Al-Aqsa. A yanzu, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ƙaddamar da wata gagarumar ɗaukar fansa akan mayaƙan, inda ya ƙaddamar da hare-hare ta sama har kusan guda 4,000 zuwa cikin wuraren cincirindon jama'a na Gaza a sa'o'i 72 bayan Hamas ta soma kai hari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a samar da ayyukan jin ƙai zuwa Gaza da kuma kare fararen hula.
I'm deeply distressed.
Na auka cikin matuƙar damuwa da sanarwar da na ji yau cewa Isra'ila za ta mamaye zirin Gaza. Ba abin da za a bari ya shiga Gaza, ba lantarki, ba abinci ko mai.
To yanzu me ya rage? Firaminista Netanyahu ya ce wannan shine ɗan ba. Burinsu shine sake fasalin waɗanda ke riƙe da iko a Gaza. Kuma aikin da ke tafe zai canza Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tare da ɓacin rai kan yadda aka kashe musu 'yan ƙasa, ƙalilan ne daga cikin 'yan Isra'ila ke kiran a yi taka tsantsan.
We do understand that in order to bring Hamas
Ba mu fahimci cewa idan muna so mu gama da Hamas, wataƙila muna buƙatar ƙirƙirar gagarumar matsala ta tattalin arziki da ta jin ƙai a Gaza da za a jefa ɗaruruwan dubban jama'a cikin yunwa da rashin makamashi da fetur da matsalar ruwa da ta abinci. Ta hanyar matsi irin wannan ne kawai Isra'ila za ta iya bayani daga bisani. Za mu ɗauki dukkan matakai, za mu yi nasara akan wannan abokin gaba da dukkan wani da zai ƙoƙarin shige mana hanci da kudundune. Ya san cewa shi ma za mu fyato shi da irin wannan sakamako.
Za a bar mu da tambaya mai wahalar amsawa. Idan gazawa wajen tattaunawa da siyasa ta masu tsatsauran ra'ayi da kuma matsananciyar wahalar rayuwa a Gaza su ne suka kawo mu cikin wannan hali, shin ɗaukar matakan soji mai tsauri da Isra'ila ke yi a Gaza shine zai warware matsalar?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.